Abin da ke da mu ne don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ta sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka. Shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ta sai ta tashar don mai karuwa.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na wannan rayuwa mai albarka a wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya yi mana duk wasu masifu da fitintunu da suke damun mu a duniya baki ɗaya. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a jihar mu, ƙasar mu da duniya baki ɗaya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsi da tsanani na tattalin arziki da ya dabaibaye mu. Ya Allah, ka tsayar da harshen mu akan gaskiya, ka yaye mana damuwar mu da duk wasu mugun tunani daga zukatanmu. Ya Allah, ka raba mu da yaya zami, Allah ka ba mu yadda zami. Ya rabbal alamina, kar ka jarabce mu da gagara ɗora tukunya sau uku. Allah ka samu cikin inuwarka a ranar da babu wata inuwa sai taka alfarma annabin rahama dan Amina fiyayye Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sunana Aliyu Wali, a yau riƙe da ragama shirin a madadin mai gayya mai aiki Asma'u Sadiq, tare kuma da ragowar 'yan uwa abokan aiki da muka shigo cikin wannan shiri na wannan rayuwa. A hannu na farko muna tare ɗan uwa abokin aiki
Aminu Ahmad Abbas,
tare kuma da
Farida Bello Ahmad. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To, kamar yadda wannan shiri ya gabata, Farida da Aminu, a jiya an ɗauko maudu'i ne akan wasu irin maza da ake samu wasu daga ciki waɗanda ba su da aiki ko hidima ko kuma neman tarangahuma illa a ce ga su can yau a cikin gidajensu, musamman ma waɗanda suke da mata sama da guda ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Su ba su da wani buri illa su ga sun haɗa wata fitina ko wasu tsegungumi ko wani duk ƙulle-ƙulle da su in suka sake shi zai zama fitina tsakanin waɗannan mataye. Haka zalika a hannu guda shi ma an ƙara yin wani kacibis a cikin zancen da menene wasu mazajen da suke su kuma tafiya gurin wasu da za su aura. Misali, ga wata matar can a gida, ko ɗaya ce ko biyu ko uku ce, kana dai neman za ka ƙara wata ta shiga daga ciki, baka da aiki sai dai ka dinga zuwa kana gaya mata, ai ni matata wallahi bata iya kwalliya ba, in na zo girkin ta ma ta zuba min ya fiye yaji ko ya fiye gishiri ko haka haka. Kaga kana wani irin kushe ko kuma kana dasa wa ita wannan wadda kake so ta shigo cikin gidan naka wani baƙin jini ko kuma raini ko kuma abu da zai iya haddasa cewa idan fa ta shigo cikin wannan gidan naka to fa shikenan fa ya kama da wuta, sai dai a zubawa sarauta Allah ido. To waɗannan su ne mutanen da aka ɗauka a jiya aka yo shimfiɗa a kansu kan cewa wannan dai tsari ai ba daidai ba ne ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Aha. Shi kullum an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suka ce ya ma fi sarkin.
Ya fi zama ɗan
Gara in zama ɗan sarki ma. Wato a wannan karin magana da ka faɗa ta Bahaushe, akwai wani abu da na tunani akai, sai na ga da na zama sarki ne gara in zama ɗan sarki.
A'a, sarki fa shine gaba.
Albishirinka.
Gora fari.
Ai mulki yake yi, ai takama sai 'ya'yansa.
A'a. To, ai kuma akwai kalmar Bahaushe da ke cewa takama sai sarki.
Ina gaya To shikenan. Allah ya dace da mu, wataƙila akwai fahimtar da kai. Aliyu Ali, sanu da ƙoƙari.
To Aminu, kaji inda aka lafo jiya.
To ai abubuwan kamar suna da sauƙi, kamar suna da wahala.
Na'am.
Watakila a gani na sai in ga cewa duk mutumin da yake irin wannan halayyar da ka faɗa ko kuma matar da take irin wannan halayyar, ai ba wani abu ne illa tauna kansu asiri da kansu.
Gaskiya ne.
Ko?
Ga wannan haka yake.
Idan mafaɗin magana wawa ne,
to majiyinta.
Mai jin.
Idan ka kalli misali mataye na cikin gida, wannan abokan zama ne, mijinsu guda ɗaya, in ya zo gurin wannan ya ce ai wance ta yi kaza ta yi kaza, in ya je gurin waccan ya ce ai wance ta ba ta yi kaza ba, ba ta yi kaza ba.
Na'am.
Ba tare da su kuma sun la'akari da cewa ba fa a lokaci guda yake tara su ya faɗa musu ba, a'a sai ya ware wannan Wataƙila ma da irin abin nan da ake faɗa ko da ke baran haɗe sunan, sai ka siyo wani ɗan abu haka dai sai ka kai mu wannan ka hana wannan.
Daban-daban. Ka da wacce.
Ai ni a nawa lissafin da tunani na shine babu wani abu da kake yi illa kawai tattaro wahala da kanka, ka ɗauko gammanka ka kai ta kanka ka shiga ɗaka.
Madalla.
Saboda idan ta ƙare daga ƙarshe, kai ne da matsalar wahala, kai ne da rabon faɗa, kai ne da gaban alƙali, kai ne da jin kunyar al'umma, kai ne da rashin zama lafiya, kai ne da rashin kwanciyar hankali, kai ne da kuma da ka wuce a dinga gutsuru tsoma akan ka ana nuna ka da baki.
A'a, ba kai ne da damuwa ba. Ba kai ne da waye ba. Duk wancan da ka lissafo sai dai kai ne a gaban alƙali ko kuma kai kan fareti, ai kai ka kirkiro rigima ka kunno ta.
Ai duk da haka wata rana Akwai abin da za a yi, ai ba iyakansu zai kare ba har da kanka dole.
Saboda ka yan murna ma zaka koma kai. Madalla.
To su kuma a wannan gurin akwai abu da matan su kuma nake ganin kamar ba su yi la'akari da shi ba. Ai yau da kullum ta wuce wasa malam.
Sai Allah. Gaskiya ne.
Yau ya zo inda kike ya faɗa miki ai wance kaza da kaza da kaza. Wataƙila daga magariba ne zuwa asubahi ya gaya miki wannan zancen. Ko?
Gaskiya ne.
To daga wannan asubahin zuwa lokacin da wata magaribar za ta kewayo, ai wataƙila kina da hankali, kina da tunani da ido da tsinkayen da zaki ga wanne irin gudanar da rayuwa ake ta wannan ranar a cikin gidan.
Gaskiya ne. Haka yake.
Waccan ma idan ta yi wannan tunanin da kanku ya kamata ku to ke yayan ai ni fa kaza da kaza da kaza da kaza, ka san mata Ai har gobe ruwa yana maganin dauda.
Ana yayan ne har yanzu? To.
Dan da nace yayan ma akwai wata za ta ce.
Ana yi. Ana yi.
Ka san akwai wani abu da mata suke yi. A yin tuba kafin sabo. Dan mace ba ta fara sabo sai ta tuba tuba.
A'a, ban gane ba.
A sai ka ta tabo ta.
Allah na tuba.
Astaghfirullah, na taba ki da alheri. Ai kaza da kaza da kaza.
To ai an san cewa da abin da ba daidai ba ne.
Ka gane? To sai ta yi mata irin wannan da ake cewa masu Hausa suke cewa wai na taba ki da alheri, kishiya ta taba kishiyarta da bakin wuta.
Ina batun alkhairi.
Sai ta dan janyo ta da wannan maganar, ni ko wallahi kin ga kaza da kaza, ina kallon ki da kaza da kaza da kaza, to a ina kika ji ai kaza da kaza da kaza, ita ma sai ta faɗa. To idan kuka haɗa kanku kuka yi gaskiya, kuka yi cewa lalle wannan zaman da kuke zama ne na mutunci da amana na ibada, sai ku titsiye shi.
A tsiye A ba a tsiye shi ba.
Na rantse da girman Allah sai ku titsiye shi. A za a titsiye shi mana.
Sai da ki masa in ni ne sai da ki maka karatu.
Albishirin
Sanda ka zo kake siyan min da wannan jaridar kaza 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 kaza, yana a malam wannan magana fa ba daidai ba ne ba, ka daina ɗauko min magana wancan kana zuwa kana kama kaga wanda zai iya haddasa mu da faɗa ta man nasiha da karanta.
Shi da tsiyewar.
A ba an ce Farida ku ana magana cewa mata da miji sai Allah ba?
Haka ne.
To a ciki ku zauna ku zancen ku filla filla, dan Allah dan Annabi mu daina wannan tsarin da Ai ba daidai ba ne.
To ishiru. A ina Aliyu Ali.
Gani nan.
Bari in koma gurin mazan ka ji.
To.
Idan yau matarka za ta gaya maka wance kaza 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 kaza, ka fita daga ɗakin ta ka je ɗakin ɗayar, ta ce maka wance kaza kaza da kaza da kaza da kaza, kana kwance kana shiru baka magana. Na rantse da Allah wata rana sai kana kwance akan gado kaga sun ma calin calin sun fidda kai gidan.
Sai ka ce wasan kwaikwayo.
Amma abin da za ka yi shine a nawa tunanin, ka gane, ko kuma in ce maka a ra'ayina, abin da za ka yi shine idan ta zo ta ce ai wance ta yi mata kaza ta yi mata kaza ta yi mata kaza, sai ka ce mata ki haƙuri.
Naji.
Sai ka shiru naji. Sai an samu nutsuwa. Sai an samu nutsuwa, an zo an zauna, in a tsakar gida, in a falo, in ma a ko ina ne, ko ma a turakakka ne. In aka zo ga wance ga wance, sai ka juyo ka ce in babbar ce ta faɗa, in ƙaramar ce ta faɗa.
Ai shi ya kunna fitinar.
Baka gane abin da nake magana ba.
Shi ya kunna ta.
Akwai namijin da shi kansa idan ya shiga ɗakin matarsa za ta kawo masa ƙarar abokiyar zamanta.
Haka ne.
To shi wannan ana kan shi mai haɗa fitinar. A je wancan a gefe.
To ai ni magana da nake so na yi shine.
Farida mu je.
Na'am.
Shi namijin shine turo uban watandar.
Idan dai Allah ya sa Allah yi ka a matsayin na ɗa namiji, ko fa baka yi aure ba, to fa kai shugaba ne. Tunda duk inda ɗa namiji yake yana gaba da 'ya mace.
Arjala qawwamuna.
To a dawo kan batun cikin gidanka kuma. Ya za a yi a ce kai da ya kamata ka samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kai ne kake ƙoƙarin Kake ƙoƙarin kuma haddasa fitina a cikin gidanka.
Gaskiya ne, ba daidai ba ne.
Ai ba zai yiwu ba. Kuma wannan abun ba wai fa zai tsaya a cikin gidanka ba ne.
Kai ne jagora. Haka.
Matanka ba su zauna lafiya ba, 'ya'yanka ba su zauna lafiya ba, ina ga maganan jikoki, tattaɓa kunnaye, zuri'a zai bi.
Gaskiya ne.
Wannan rashin zaman lafiyan. So illan ana ganin shi kaman a cikin gida ne kawai, ba a cikin gida ba ne. In dai da tsawon rai, wallahi sai ka ga abun har sai a zo ya zama tarihi ma, ana ba da tarihi, ai tun daga kan wancan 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 ne.
An saka a cikin littafin tarihi.
Yawwa, Babu ruwanka in kai ɗa namiji ne, in za ka yi aure ka yi niyya za ka yi aure tsakani da Allah, ba mai tursasa ka kai aure, ba mai sa ka dole ka yi aure, ba mai sa ka dole ka zauna da mata sama da ɗaya. Ra'ayi ne naka na kanka, duk wanda ya tara shi ya niyya shi ya yi ra'ayi. Tunda ba za a tursasa ka akan abin da ka san cewa ba za ka iya ba ko ba za ka iya adalci akai ba, kuma zaɓi ne.
Wato Farida, me ya kai ka kaje gurin wata? Wai ka dinga gaya mata wai zancen wai mata
To ai dalilin shi ne, bari ka ji.
Shirin tsara ta ne kuma mai zuciyarta ko kuma
Ka san menene? Ni ina so ma wannan nasiha nake so in yi wa maza.
To malama.
Akwai mazan da su ba su ɗauki hakan a matsayin laifi ba. Wani in yana da iyalin shi yana ga kaman idan ya je budurwan shine zai sa ya samo kanta, idan ya aibata matan shi.
Ko za ta ji tausayin sa ta ce za ta gyara wancan abu?
Za ta gyara wancan. To ita kuma in mai hankali ne, kana ji, za ta ce ah, to wannan matar shi da ya aura ta gida, uwar 'ya'yan shi
Ya faɗi.
Bai raga mata ba.
Bata tsira ba.
To.
Anya ko wannan in ya aure ni za a yi abin kirki ko kuma za mu zauna lafiya da ita?
Abin da ya ci goma dai.
Kowa ne yake wannan tunanin?
Yakan je kuma shi in ya ji daɗin hira ne, ba mamaki ma an dan masa su girki su meme, sai ce Allah sarki.
Tafi wancan iyawa?
Eh wala girki ki wallahi.
Wallahi, wani in ya ci girki.
Dan zaki zakin nan wala kamar zabo ma.
Wani in ya ji ba shi ne ba irin santin ba ne, wani yake cewa wai Allah baki miji na gari ne a shi.
Ah,
To ka ci girki kuma sai ka sa.
Bare ko jiya ba wai amarya ba, kana ji ba, amarya ne ba da Wasu biyo magirgida ne wai kai Allah ya baki miji na gari.
Dole ka ce masa Allah baki miji.
Wani in ya je wurin budurwan shi ne ya ci girki, ya ci girki, halama ba ita ta yi ba, oda ta yi. Kana ji, in ya zo ya ce Allah sarki, ni kuma kin ga abin da na rasa kenan a gidana, santi.
To wai tambaye ka.
To ai matsalan kenan, ina gaya maka matsalan maza kenan. To daga nan sai ya fara zuba.
Ya zama munafikin maza kenan.
Akwai kuma matan da su suke taso da zancen ma, saboda mata da ka gansu, wasu daga cikin mata ba su wasu daga cikin mata ba su da daɗi.
Wasu.
Baka ji wani lokaci sai ce mace ita ce maƙiyar yar uwarta mace ba? Wata ba abun da ke mata daɗi irin ka je wurinta kana kushe matanka, kana zaginta, kana aibanta ta.
Allah. To amma kuna cewa ai ciwon ya mace na ya mace ne ko?
Ai na ce maka wasu, ban ce duka mata ba.
Okay, to.
To malam kuma shi kuma da ya je sai ta zuba. Gaskiya wannan ba daidai ba ne.
Haka.
Na farko mutuncinka zai zube. Na biyu ka zubar wa matarka da mutunci, ka zubar wa 'ya'yanka da mutunci, tunda uwar 'ya'yanka ka je kake zaga.
Wajibi ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ne. Ya kamata maza in dai neman aure za ku yi, kai har ma in kun yi auren ku, abin da ya kamata ku yi shine ku samar da yanda za a yi a zauna lafiya.
Haka yake.
Yawa, saboda in aka zauna lafiya nan kai zaka ji daɗi, matanka za su ji daɗi, 'ya'yanka za su ji daɗi, 'yan uwanka da 'yan uwan matanka ma kowa zai shigo cikin gidanka cikin farin ciki.
Malama Farida, a cikin mata fa ba a ce kamar yadda kika ce ba duba, akwai fa fitinannu waɗanda
Ai shine aka ce wasu dama ko?
Dama
Ai ba za ka yi jama'u ba, baka isa kai jama'u ba.
Akwai fitinannu waɗanda haka suke kirkiro fitina.
Duk yadda za a yi ba za a zauna lafiya ba.
Bari in gaya maka wani abu, Baba Aminu.
Ya zama wajibi.
Na'am.
Duk wani matsala da ka ganta tana da akwai mafita, akwai solution.
Sila.
Duk fitinan mutum akwai mai maganin sa nake gaya maka.
Gaskiya ne, ƙwarai da Duk gaddama.
Ka yadda da ni kawai.
Hujja zaki gaya mu.
A'a, to ai in zan baka hujja to zan baka da misali ne.
Na'am.
To mu je zuwa.
Naka.
Yawwa. Akwai wanda in ta zo, in akwai wanda in miji ne ya aure ta, ita amaryan aka yi sa'a ita ta iya, idan ta zo ita ta zo ita fitinanniya ne, tana ganin uwar gida menene menene, in fa uwar gidan ta kama kanta, ta riƙe mutuncin kanta, mijin ya tsaya mata tsayin daka akan wannan tana gaba da ke, ki raina ta, karki ci mutuncinta.
To.
Wallahi in dai tana ƙaunar mijin kuma ta yi auren tsakaninta da Allah ne, wallahi duk fitinan ta za ta sauka ta bari, za ta haƙura.
Akwai fa mai naci.
A'a, ai duk nacin mutum ka bar yau da gobe.
Sai Allah.
Akwai abin da ke sa wa mutum yanzu, akwai wani yanzu ko misali iyayenmu.
Na'am.
Yanda muka tashi muna yara, zafin su ya bambanta da yanzu yanda muke, sun fi zafi da Ai yau da gobe bai bar komai ba.
To ai zamanin ne ya canza, ba iri ɗaya ba ne.
Ko ba haka ba?
Zamanin ya canza.
Kuma na gaya maka duk fitinan mutum wallahi akwai mai maganin shi.
Dole ne mana.
Yawanci dama idan kika
Ai dole kana da mafaɗi, ya zama matilar.
Yawwa.
Amma dole duk inda ka ga yaro ya rena babba, ni na fi tunanin laifin babban ne.
Me yasa?
Eh, saboda duk wanda ya ja girman sa ya wuce a rena shi. Idan Ka duba kamar misali inda ita Farida take magana, ai babu wani babba a cikin gida na aure sai mai gidan.
To aka ne Commander General.
Shine babba na farko ko? To sannan mata huɗu ne, wacce ka fara aura, ko da ragowar ukun sun fita yawan shekaru, ita ce babba a matsayin zaman gidanka.
Kai ne alpha, kai ne Haka al'adance
ko? To duk wanda ya ɗauki
Eh mana. Me za ki min dariya na ce al'adance? Eh, al'adance mana.
Ba a shekarance
Ba al'adance. Uwar gida, amarya, ita ma waccan amarya, ita ma waccan amarya, haka za a yi? Mu je, Aminu.
To haka yake. Idan ya kasance cewa kamar yadda aka yi magana a baya, shi mai gida ya tara su ya gaya musu cewa kowace ga matsayinta, amma dukkaninku matsayin ibada kuke akan batun aure, duk matsayi ɗaya kuke a matsayin zamantakewa da girmamawa da mutuntawa da ganin me ake cewa a darajar kowa.
na girmamawa
Wannan kuma wani abu ne wanda kuma sai mun ɗauka da mu da ku gaba ɗaya.
Haka ne.
Ba cin mutunci, ba zagi,
Haka yake.
Ba rashin kunya, ba cin fuska.
ba raini, Ba yi wa wani mutum ƙazafi ko ƙarya.
Babu shi.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa.
Haka yake.
Sannan kuma kai ka tsaya da kai da fata cewa idan wani abu ya faru ka ji ƙyas,
Turai zai ɓaci.
Ba kafin a je garan ya ɓaci, ka fara yin bincike.
Gaskiya.
Saboda yanzu nan bari in gaya maka, Allah ya baku haƙuri mata.
Za a taɓo mu kenan.
Zai zunguro guru ko?
Wallahi sai mace ta yi maka laifi, Aliyu Wali, kuma ta fara kuka.
Haka yake. Ƙwarai da gaske. Yanzu na ta fashe da kuka.
Kana ji ko? Kuma ko gurin yara ne rigima, Aliyu Wali.
Ai suna da rauni ne, suna da rauni.
Wanda kaga iya kuka, ai kai zaton shi aka zalunta ba ka.
Ah, to in na tsaye ka nan gurin, ai shi da aka ce wai duk mutumin da ake faɗa da shi idan ya cizo shine mai ƙarfi.
Wannan shine gaskiya.
Wato Allah ya baka dabarar da hikimar ma ka iya ka samu nutsuwar da zaka yi cizo.
Ai kwatar kai ne. Ai kwatar tsira kake so kai. Idan ba ka yi taka tsantsan wajen yin hukunci akan batun me ya faru ba, to anan zaka zo wanda ba shi da laifi ka ba shi Mai gaskiyar kuma ka ce shi ne da laifi.
Jirga man laifi.
Saboda wanda ya yi laifi ya barke da kuka iya gaya maka ba a kyautata masa ba, wanda aka yi wa laifi ya barke da kuka iya cewa shi ba a yi masa An zalunce shi.
Ba a yi masa daidai ba. Gaskiya ne.
To kai a matsayinka na alƙalin cikin gida,
Ya mai girma mai shari'a.
Wanda kuma ya kai ne ɗaya, su biyu, uku, na hudun ku ubangijin da ya halicce mu.
Ragama. Haka yake.
Eh?
Haka yake.
To dan Allah dan Annabi, Aliyu Wali, idan baka yi hankali da nesa da iya tattaro ya ya kamata a yi ba a wannan gurin hukuncin, sai ka zo ka yanke hukunci ba daidai ba, daga ƙarshe mai gaskiyar ka ce mata ta tafi gidansu.
Haka yake.
Haka ne, gaskiya ne.
To daga dole sai an yi taka, amma idan
Wato layin dai shi dama ai guda ɗaya ne. Kai menene riba ka a duniya?
Babu.
Ka haɗa gwarama a cikin gidanka.
Babu, amma karka katse da Allah afuwa, amma da abu ya faru, yana faruwa instant ya faru.
Nan take.
Nan take. Farida ce da Amina. Ko Farida ce babba, Amina ce karama. Misali nake baka dan ka ni. To kuma sai Amina ta kawo maka karar ai Farida ce ta yi kaza, kuma tana kuka. Kaga ita ce karama, watakila ita ce.
Ai kai Aminu, abinda baka gane ba, tsaya ka
Abinda zaka shine, abinda zaka shine ta kirawo Farida a take. A take ka san menene zai faru, amma in ka bari sai an jima, in ka bari sai wata rana, in ka bari ka ce ya haƙuri, ba komai, Allah zai saka miki, to ka kawo baraka a cikin al'amarinka.
Aminu, ka fara hawa ɗimi. Ka fara hawa ɗimi.
Ina tare da kai.
Nutsu tuk, cire medical ɗinka ajiye.
A'a, ba mutum medical ake.
Gaba za ka Farida. Wato kana ji ko?
Na'am.
A kota kibiya da aka harba ta, maimakon ka tafi a sama sai kake tafiya a ƙasanta.
Kamar ya?
Bara in dawo da kai hayya.
Na'am.
Abinda ake magana guda ɗaya, wannan ma nasiha kake bayarwa kuma tsari ne mai kyau. Shi fa namijin shine fitinan nan.
Ban ce maka.
Wato
Gabarsa ake magana, shine fitinan nan mutumin da zai shigo an Farida, wallahi kin ga wannan matar wata matsa min sai na sai mata kaza, ni kuma wallahi tallahi ba na so, ita kullun ko da ta gani da kuɗi sai ta ce kaza. Jiya ma haka aka yi sallama da ni, wa ina dawowa ba wani 2000. Mutumin nan fa mutuwa ma izo iga to shi ke to wa'annan abubuwa.
To tana fitowa wanke wanke kuma sai ka ji ta fara habaici, o za a yi kaza, za a yi kaza, to ba a samu
To.
Madalla.
dama ba.
To wannan fitinar ake gaya ma shine Ummul aba'isun ko kuma shine headquarter ko depot ko department ɗin da yake kunna wannan fitinar.
Ai shi ne shugaban ƙasar wannan rigimar ma.
Haka ne, Aliyu.
To kaga a cikin gida ɗaya nan.
Haka.
Fari da minti ɗaya. Sannan kuma haka zalika kana can da wasu bargurba again su ma wanda su kuma suna tafiya taɗin nemo auro wata, ita ma suna faɗin wancan fitintinin ta cikin gidan. Shi ake magana a musu bulalar da kansu zai ɗau ɗimi su da hayyacin su. Ka zama munafikin maza kenan.
Eh, amma To Ubangiji Allah ya kare mu.
Waye kai?
Amma da
Farida, me zaki ce?
To ka san ana magana ne akan masu haddasa fitina a cikin gida. Ni Abin da yasa na fi zuwa nake magana kai tsaye ga maza, saboda mazan nan su ne shugabanni a cikin gidaje.
Ungurumin beran dinka. Darakta janar.
Wurare ma da yawa. Mafi yawa, ko ina ma maza su ne shugabanni.
Ko ina ma. Ai, ko ina ma. Daga duniya har lahira.
Yawa, to ni bayanin da nake so na yi shine fitinan nan fa ba wai fa sai da baki ba
Na'am.
Haka.
ake tayarwa.
Haka yake.
Akwai wasu abubuwan da barin ma je kai tsaye kawai in fito.
Shi kenan ya mafi warware abin.
Maza, in dai za ku kwatanta adalci, to wallahi za a zauna lafiya.
Haka Allah mai.
Ba ma sai an kai ga cewa wai ka je ka ce ma wancan kaza ko ka ce ma wancan kaza ba. Barin gaya maka, barin zo bari ka fahimci, barin fahimtar da ka inda nake son zuwa.
Har a mulki an faɗa. A zaune nake zam.
Akwai wanda shi ba magana zai ba, ba zai ce miki kaza ko ya ce ma wancan kaza ba. In ke kina, in ku uku, in ku biyu ne, in ke kina da 'ya'ya 10, wancan tana da 'ya'ya 3, to kaga dai ya kamata misali in sabulun wanka za a saya ko na wanki, ita mai 'ya'ya 10 ya kamata na ta yafi na mai 'ya'ya 4 yawa.
A sayo can biyu. Wannan haka yake.
To wani shi barin gaya maka yanda yake haddasa nashi fitina.
Bisa adalci. To Farida.
Idan ya siyo sabulu misali guda 10 ne, pieces ƙwaya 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 guda 10.
Kwalli ɗai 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 ɗai.
Yawa, to kaga mai 'ya'ya 10 za a iya bata guda 8, ita kuma mai 'ya'ya 4 za a iya bata guda 2. To amma shi idan ya zo rabu, sai ya raba gida biyu, ya ba da mai 'ya'ya 10 biyar, ya ba da mai 'ya'ya 4 biyar. Ai kaga ba a yi adalci ba.
Haka.
Ba shi da dalili?
Eh, ina eh.
Ba shi da dalili?
A'a, Babu dalili.
To.
Ai rashin adalci shine, ni ina gaya maka ne na abin da ni na sani ne. Ni ina gaya maka rashin adalci shine a ce ka saya ma wanci baka saya ba. Yanzu kaman abinci ne za a auna.
Kin ga sai ya haɗa fitina a wannan gurin kenan.
Ai shi yasa na ce maka ba duka ba zagi.
Dole.
Wani shi ya fitina.
Akwai mai kurum.
Kuma zai fito zai kawo kayan ne, sai ce ke wance fito, ke wance fito, sai ya ɗauki sabulu. Ina baka misali ne akan sabulu, sai ya raba gida biyu, sai ya ce ke gana ki biyar, ke gana ki biyar.
Ya zama fitinan ne.
To a take a wurin wa za ta ce in ka isa a canza min suna, wallahi ba zan yadda. Bayan ya hada fitina ko bai hada fitina ba?
Gagaruma ma kuwa.
Idan abinci ne yanzu ka kawo shinkafa, ka kawo misali mudu 2.
Kwano.
Kwano 2, ko ba haka ba?
Kano haka kwano.
Ko a ce ka kawo kwano 5, za ka raba kwano 2 da rabi rabi ne ka basu? Ai wasu sun fi yawa, wanda suka fi yawa shi babban rashin adalci shine fa ya zamana baka bayar ba.
To ai kamata ya ma ce tukunya ɗaya ce ai.
Wayannan Masu tada fitina kenan ba tare da sun yi magana ba, ta ɓangaren rashin adalci wurin rabo.
Masu kisan mummuke kenan.
Eh, za su kawo, amma kuma babu adalci wurin rabo. Ita kuma mace abin da bata so kenan, mace abin da ke saurin tunzura ta kenan, aga kaman ko kishi ne ko wani abu. Mace tana so a mata adalci.
Adalci yana tabbata.
Eh, so yanzu ina baka misali ne, akwai masu zuwa su kuma tsegumin suke, ku kuma mata.
Yawwa.
Abin da nake so in yi magana akai shine, ke yanzu yaya za a yi mijinki ya zo ya same ki, mata ne fa ya auro, mace fa ya auro kamar ki, sai ya zo ya ce miki wallahi wancan bata da tsafta, bata da kirki, cin mutunci na kullum take, da safe kuma kiga suna shewa suna dariya.
Ba ta yanke farci. Mashin ta makiri sun sawa kasan gaya.
Akwai hikima a nan?
Ba, ba daidai bane
Ke kin baza jiki, kin baza kunne kina ji. In mijinki ya kawo, ai rufe ido ake yi, akwai abin da rufe ido ake yi. Ya kawo miki Yawa, idan ya kawo miki magana akan abokiyar zamanki, da Allah mai gida ina da magana da kai.
A turke haƙuri. Dan Allah ka daina. Yawwa Farida.
Kaga irin wa'annan tsegume tsegumen bai kamata ba tsakanin mu. Idan ta maka abin da ba daidai bane, ka je ka same ta ka mata magana.
In ya gagara ka tafi wajen wali.
Idan bata ɗauka ba, akwai iyaye manya, ka kai gaba. Amma ka gani abokiyar zamanta ne, bai kamata ka dinka kawo min irin wa'annan maganganun ba wallahi.
Kuma in kai ka manta, ni ba zan iya mantawa.
Zai yi wahala namijin nan ya sake dawowa ya ce zai kawo matan nan magana abokiyar zamanta.
Ta samu full stop.
An riga an dakatar da shi, an birki.
To kuma sai To sai kuma ya koma wancan mummuken naki in ba ya wasa ba kuma shi ma kin ga sai a ƙara.
Wataƙila kamar idan abin da
Amma dai muna fatan mai hali ya fasa.
Na ce maka sai an rufe ido. Sai mata mun rufe ido. In mijinki ya kawo miki tsegumi ko maganar abokiyar zaman ki, ki rufe ido ki mishi wanki babban bargo.
Na babban Amma cikin bil hikimati.
Cikin hikima, ba wai an ce ki masa
Yawa, ba a ce ki rashin kunya ba Farida.
Wani ba na so.
Ƙara maimaita musu me kika ce kar a yi.
Karma mai ta a'a ki masa menene?
Magana ake yi, ai ke mace kin san yanda ya kamata ki sarrafa harshen ki wurin magana wa mijinki.
Yawwa.
Cikin lallami, cikin nasiha, cikin lallashi.
Kar ki saki Yawwa.
Wani Wance idan tana maka abun da ba daidai ba, ka same ta ku zauna ku yi magana.
Kar ki daga harshe.
Wallahi ba na jin daɗin maganganunta da kake kawo min. Wata ran fa zaka iya kai mata na wani ma in na maka ba daidai ba. Kuma kaga zaka haɗa fitina tsakanina da ita.
Gaskiya ne.
In kuma ka mata gyara bai yiwu ba, to ka je gaba, amma dan Allah na roƙe ka, kar ka sake zuwa ka same ni da zancen, wallahi zai wahala ya sake mata magana.
Kun ji mabambantan maganganu daga Aminu Ahmad Abbas zuwa kan Farida, wanda suka tattofa albarkacin bakin su. Dai aikin dai shine menene ta yani mu gyara ya fita yani mu bata, kuma kowa ya daidai ya sani, kowa ya bata ya sani. Ina kyautata zato yanzu lokaci ne yayi da zamu ba ku masu sauraro dama domin ku shigo ku faɗi naku shawarwarin da kuma ganin yadda za a lalubo mafita ga wannan al'amari bisa doro na gaskiya da kuma kalamai tsaftatattu waɗanda dukkan mu za mu shiga cikin wannan riga domin mu tsira a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Saboda haka abin da muke buƙata shine ba da shawara ko mafita cikin nutsuwa da kwanciyar hankali domin gyaran gobenmu. Za ku iya lalubar mu a kan lambar waya ta mata, wato 08066200885. Lambar mata 08066200885. Maza za ku iya lalubar mu akan 08090420885. Maza 08090420885. Akwai saƙo gajere na karta kwana 07052530029, 07052530029. Wannan su ne lambobin da za ku same mu a kai. Amin da gama nan muji ko sako ta wannan ɓangare.
Ai duk gaba ɗaya Malam Aliyu sun shigo tun kafin, ga wayoyin, ga saƙonni.
Ga saƙonni.
Amma bari fara da saƙo da ya ce, salam Malam Aminu da Aliyu Wali, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya kun ɗauko babban maudu'i. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi da gidan aljanna.
Amin.
Wallahi malam, abin da yake faruwa kenan. Ku tashi lafiya. Sako daga Basiru na Walida Ja'yan Marhaba. To kuma ga wani kira yana shigo.
Daga shi, daga shi.
To masha Allah. Assalamu alaikum. To ya kuma
Ya katse? To bara mu ji nan gurin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare?
Muna tare da Shamsuddin Isa Yabawa.
To Shamsuddin, ga ka a cikin wannan rayuwa, wannan me zaka ce game da wannan batu?
Ni wannan gaba da ce da wannan rayuwa sai dai in ce ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Domin ni ban fara jin farkon labarin ba ma, yanzu na kawo dala.
To muna godiya da wannan yabawa.
Sai biyo layin mata.
To ya zaka yi da shi?
Ga layin mazan na Aliyu Wali, bari mu Assalamu alaikum.
To mu ji me suka ko?
Wa alaikum assalam.
Ya rage rediyon sa, ya rage rediyo.
To dan rage rediyo.
Rage rediyo. Kaga ta ma turmushe layin gaba ɗaya.
A'a, yana nan kawai dai bai rage din ba ne, to amma dai shi kenan. To nan din fa.
To Farida, me aka ce anan?
Ai wani ya turo sako ne amma kuma yana tsoro. Ya ce salam, fata alkhairi. Gaskiya laifi yana wurin matayenmu idan ka auri mace musamman ta fara haihuwa. Sako daga ɗiɗis kar ta ji.
Ban gane ba. Aka yace?
Eh, bai faɗi sunan shi ba, yace kar ta ji.
Kawai shi a wurin kawai.
Shi ana ake ba shi Yawwa, an aika masa saƙon ba.
Wanda ake domin sa ya sani.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Maryam daga Mariri.
To malama Maryam, gaki a wannan rayuwa.
Gaskiya ni dai abin da zan ce, mafi akasari wasu mazan suna haddasa fitina a cikin gidan aure. To sai dai mu musu fatan alheri, Allah ya
Fatan alheri kuma.
Amma me ke janyo hakan?
Yawwa, me ke jawo wa ki musu fatan alheri?
Eh, ya kamata.
Ta gudu ka je fatan a fatan alheri akan abu?
alheri. Eh.
To
ga wani a nan gurin, Malam Aliyu.
To me yace?
Yace assalamu alaikum. Na'am.
Amma alaikum salam.
Haka.
To kai tsaye kuna tare da LB mai nama da gunguma karamar hukumar jihar Bauchi.
To LB mai nama, muna tare da kai.
Yawwa, to hakika muna tare da ku a cikin wannan shirin, muna bibiyan ku a koda yaushe. Hakika muna jin daɗi da irin shirye-shiryen ku na Dala da kuke kawo mana bangare-bangare da kuma irin faɗakarwa da kuke da jan hankula da kuke yi kowane irin ɓangare ba.
To batun mazaje masu haɗa fitina ga matansu, wani me shawararka?
Haka shine batu.
To gaskiya sai dai in muku fata da kai in ce kuma Allah isa irin wannan kiran da kuke yi kuma da wayarwa mutane kai, Allah isa ake ɗauka ana aiki da shi idan an yi.
To muna godiya LB mai nama. To alhamdulillah.
To ga wannan.
Har yanzu ban ji wanda ya bulala ba ne.
Salam Wali da ya Aminu da Anti Farida, barkanku da safiya.
Yawwa.
Gaskiya batun da kuka ɗauko abun dubawa ne. Gaskiya ne wannan rayuwar. Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
To akwai wannan kuma, salam, ina muku fatan alkhairi.
Addu'a
Gaskiya abin da yake faruwa kenan a yanzu, fatan mu dai shine Allah ya sa kowa in ya ji ya gyara.
Amin.
Sako daga Fatima Ahmad Rano.
To Fatima Ahmad Rano. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Da ce?
Kai tsaye mita 88.5 ba? Zangon FM, wannan rayuwa kuma.
Wannan rayuwa.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin cikin samun da wallahi ina ta bugowa, ina ta bugowa, ba taɓa samu ba sai yau.
Haka al'amarin yake wa Allah sakin samu.
Gaskiya.
Gaskiya to na
To kin ji maudu'in da muke tattaunawa?
Kare da gaske.
To me zaki tofa?
Hakan tana faruwa gaskiya, mazaje suna irin haka. Ko ni da ina da abokiyar zama na, amma gaskiya mu mijinmu yana mana adalci.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina da yara guda uku, ta kuma tana da yaro guda ɗaya.
Na'am.
Kamar sabulun wankan nan da ta faɗa.
Farida.
Eh, ni za a ba mu guda uku, ta kuma za a ba ta guda biyu.
To alhamdulillah, kin ga an samu adalci a nan ko?
Allah ya kara muku zaman lafiya.
Yawwa, to shike da muna godiya sosai sosai.
Gaskiya muna godiya Aminu Wali, muna jin daɗin shirye-shiryenka.
Aliyu, to na gode sosai. Allah ya albarka.
Da za ka tafi na.
To za su je insha Allahu. Ka ji ko? Kaga wani laysa take rufe.
Wannan ai maslaha suka nema kansu.
Allah.
Wannan shine zama lafiya.
Shi ne ya yi ƙoƙari mai gidan.
Wannan dai shine zama lafiya.
Zai zama lafiya.
Dama duk lokacin da kaga ana
Gashi ta yi yabo?
Ai dama abin da ake son jiki.
Duk lokacin da kaga ana rikici a guri, ɗaya ne ya ƙi yadda da abin da ɗaya ya masa.
To. Allah.
Da gaske, domin idan ɗaya ya maka wani abu ka yi haƙuri ko ka yadda, to ai ba za a ji wannan rikicin ba, domin ƙarfe ɗaya ai baya yin abu.
Ba zai yiwu ba.
Aliyu, ga wasu gurin kusa da ni fa.
To a dago mana mu ji.
To a to kuma na danna ta kuɗi ne.
To Farida, me aka ce?
Eh, karanto mu ji.
Salam Aliyu Wali da Aminu da Farida, barkanku da wannan lokaci.
Madalla.
Wallahi abin da yake faruwa kenan, sai dai mu ce Allah ya sa mu gane, ku tashi lafiya. Sako daga masoyiyar Safna da Buhaisa, wato Aisha Adam Isaac yar Tofa.
To muna godiya Aisha, ga wani nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku da wannan shiri da kuke mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara muku abin da kuke na alkhairi, Allah ya sa ku ci gaba da yin shi kuma da haka.
Amin da nabi.
Da muke tare.
Yawwa, kuna tare da Ɗanladi Ibrahim Abubakar.
To malam Ɗanladi, me gudunmuwarka?
Kaɗan da abin da muke so na ɗan faɗi a cikin kuna shiri akan matsalolin da yake faruwa a cikin gidan. To sai ku riƙa aunawa a cikin matsalolin gidan auren, akwai matan da take iya siyan nama da kanta. Matan shi biyu abokina ne, matar sai ta sai nama jere. Da safe sai ta ɗauko wannan takardar firar sai ta aje kan ƙofar ɗakin maƙoci idan ya kwana ɗakin ta.
Zan yi magana akai ba.
Idan ya dawo da rana sai rigima ta kaure tsakanin su.
Sai a ce ya sai.
Me yasa zai so mata nama waccan shi ba zai a so mai ba? Ita ba za a so mata ba.
Na gane. Kaga wannan mace ce mai haɗawa.
Sulhu ya kai su uku a cikin gidan da abokina ne yake tare da ita. To irin wannan matsaloli idan ana zuwa maka sai ka mamaki, akwai matsalolin mata wanda canjin su ya fi ƙarfin matsalolin da ake tunani ake harshashe a ciki.
Gaskiya ne.
Ya kamata daman kowa na da matsala tsakanin miji da mata. Kuma magana ta gaskiya, inda wannan matsalolin da mutum cewa auren suke tun daga neman sa ne.
Haka.
Wanda ya sa neman aure ya yi shi da haƙƙi da gaskiya domin Allah ya Allah ya yi shi. Ba ya kalli son zuciyarsa ba ne ba. Ba ya kalli wani abubuwa ba ne shi. To Allah zai ba shi damar da idan kuɗi ne yake control ɗin sai fiya su. Idan kuma bai kalli Allah bai nemi auren ta hanyoyin da ake neman aure yanzu a ƙasar Hausa, to kuma za su daɗi ba. Sai sannan ka duba abu na uku da yake faruwa a cikin wannan zamantakewar neman aure. Idan ka ji neman aure da uwa da uban ne kake da shi, shi ake kallo.
Ba addinin ka ba, ba mai gidanku ba, ba wani abu kawai me kake da shi. To a za a yi aure a ce za a samu ba a ba ta gari. Abin da ake da wahala.
Gaskiya.
Wani abu shi ne ƙaramin abin da zan ya faɗi. Ubangiji Allah ƙara muku lafiya gaba ɗayan ku, kuma ya ba ku ikon yin wannan abu.
Amin.
Kuma wannan gidan rediyo.
Na'am.
San da nake mai ba ƙaramin so ba ne, a cikin san da nake mai yana cikin ranar Juma'a da kuke da a haraji ina.
Na'am.
Wannan abin yana burge ni, yana burge ni. Ubangiji Allah ɗauka gidan rediyo ne, kowane gidan rediyo a kan suna da ɗaukaka da ci gaba.
Amin dan nabiyar rahmatu, muna godiya matuƙa sosai.
Allah ya ƙara mai karama da Allah ya ƙara mai daraja sauransu, kuma iyayensa Allah ji kansu ya gafarta musu gaba ɗaya da iyayen namu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, a huta lafiya.
Muna godiya sosai, yayi babban zance gaskiya, ya yi shimfiɗa da ɗauraya sosai. Bari da kin ci zaki ce wani abu a gurin nan.
Eh, yayi magana ne akan mata masu sayan nama, su sai da safe su gwada kamar miji ne ka musu ko? To ni akwai hakan na faruwa, amma ni mata nake so in ja hankalinsu a kai.
To.
Wallahi wallahi in har kin san mijinki, kin san kuma adali ne, kin yarda da shi, to ki bar shi. In ma an yi hakan kawai ki bar shi, kar ki ce mishi komai. In ma eh ke abun ai shedan ne, kana ji, in kin san mijinki ba zai aikata miki haka ba, to ki bar shi a zuciyanki kawai, mijinki ba zai aikata miki haka ba. Ita ma in ta yi yau, ta yi gobe, ta yi jibi, ta ga ko a jikinki, wallahi ba za ta sake ba.
Ya zama gargaɗi kenan.
Samun wannan haƙurin ne na koge zauɗin ne baya faruwa.
Amma in aka yi haƙurin an fi cin riba.
Eh, a to.
Saboda ba idan aka yi tashin hankalin, ita bukatanta ya biya kenan wanda ta haddasa fitina.
Ai har abada mai haƙuri shi ke da nasara.
Yawwa, amma in ta yi na farko, ta yi na biyu, ta yi na uku, bata samu nasara ba, ita za ta da tana jin haushin kanta ma.
Mai haƙuri kan dafa dutse.
Amma ita kuma wanda ta yi haƙurin, Allah za ta ji daɗi da kanta ma, za ta zo ta ji ita wannan in ta zo tana bayani da kanta.
Gaskiya ne. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Da Anti Talata Jido.
To, Anti Talatu Jido, ga ki a wannan rayuwa.
To.
A'a, Anti Talatu Jido.
Ko ta ƙare kenan.
Katin ne ya ƙara yanke mata. Nan ne?
Eh, nan ne.
To ka biyo layin mata, koma na wajen Aminu.
Wallahi ka biyo layin mata.
Eh, koma wajen Aminu.
To ga nan dai ga wanda ya biyo layin mata bari mu ji waye.
To, ya shigo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na muna tare da kai, wace magana?
Masha Allah. Suna na Munzali Hamisu, na kira ku daga nan Tudun Doka, Yalwan Faki.
To muna tare da kai Malam Munzali.
To babu shakka na ji batun da kuke tattauna, kuma gaskiya kusan abin da kuka faɗa a ƙarshe, mafi yawanci duk lokacin da ɗa namiji yake so zai ƙara aure, to gaskiya mata suna matuƙar nuna damuwarsu da kishinsu akan wannan, har sai ka ga kusan ana ɗan samun matsala irin wannan gabar.
Haka.
To amma dai ni jan hankalin da nake sa su iyayenmu mata shine, tun da dai abu ne wanda Allah ne ya yi umarni kuma ya halatta za a iya ƙara auren. To su daina tada hankalin su kawai. Abin da ya kamata mace ta kula da shi, wato mijin nata da suke zaune da shi a baya adali ne ko kuma ba adali ba ne. Dan na san ne tana fargaba kada a shigo da wata ta zo ta raba ta da kula da take samu daga wajen mijinta kenan.
To muna godiya sosai, ko yana shirye-shiryen ƙarawa ne.
Idan har an yi auren da su da adalci, domin hakan shine zai sa mutum ya samu buɗi sosai da kuma farin ciki da samun kwanciyar hankali da ƙarin auren da ya yi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne shawara ta. Mun zala musu da doka ya ban faki, Allah ya samu dace.
To muna godiya Munzali, kaji inda Munzali ya shi magana ƙarin auren yake ba namijin da yake zuwa ke haddasa mutum
Ai
Ga wani sako
ko a hannu.
Na'am.
Na'am.
Assalam, ina muku fatan alkhairi. Wallahi wannan abin da kuke tattauna akai na da matuƙar muhimmanci. To amma mu mata ina ba mu shawara. In kin ga ba a yi miki adalci ba, kar ki ce ba a isa ba, ki bi a hankali da tattausan lafazi, in Allah ya yarda Allah zai dube ki.
Shikenan, ƙara mana wani.
To.
To Allah kyauta dai.
To.
Eh, karanta.
Karanta.
Fatan alkhairi, ni dai abin da zan ce, dan Allah ku ja hankalin matan da suke kaiwa mazajen kaiwa mazan domin su menene, ga rubutun da ya sai a hankali.
To. To a duba mai kyau.
Kaiwa da kawowa ne ko idan menene menene, gashi dai ga rubutun gaba ɗaya ba zan iya karanta shi.
To muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ga ki a wannan rayuwa.
Sadiya Salisu Sa'id ce daga Ɗorayi.
To san da shigowa. Me zaki iya tofa?
Hakan yana faruwa don nima akwai wani saurayi na
Yanzu gurin.
yana da aure.
Sai ya dinga gaya min cewa matarsa kaza, matarsa kaza.
Kin more.
Ci gaba.
Da shi.
Eh, me kika ce masa?
Na ce masa ni ba na son irin haka, ni budurwarka ce. Ita ko matarka ita take da ranar da za ta yi maka.
Gaskiya ne.
Kar ka ƙara yin irin haka, ba na so.
Sai ya ce miki me?
Sai ce ni wai shi bai taɓa ganin wacce take son kishiya ba sai ni.
Allahu akbar.
Ƙarshe dai ma mun rabu da shi akan haka.
Gaskiya ne.
Akan wannan da fitinar dai sai da aka rabu kuma?
Eh, shi sai ya dinga kawo min laifin matarsa, ni kuma ba zan yadda ba, saboda ni ma wata ran ai zai iya zuwa ya gaya wa wata.
To ga mai hankali kenan.
To. Kun ji yadda ake shiga salon ko?
Yayana.
Shi kuma.
Eh, amaryarsa. Irin fitilar da take tsirowa ta je ta ci irin nama haka ta ci, sai ta yadda takardar. Ta jawo wutan nefa a gidan. Iya ɗakin ta kaɗai. Ita kuma uwar gidan sai take ta rigimar shi ya jawo, shi kuma ya ce mata wallahi ba shi ya jawo ba.
Ita ma sai ta ja.
Shi ke sai ta ɗoɗana ita ma ko ta ga ƴan uwansu a kirawo ƴan nefa a zuwa haɗa mata. Wannan rayuwa ke da muna godiya sosai. Aminu Kamaji.
Wato mata, Allah ya shirye ku, har ma mazan gaba ɗaya ne, amma da gaskiya. Ka jawo wutan nefa a ɗakin ta. Ai kai ka san cewa ba wai iya matar uwar gidan ba. Mu makota ma ba za mu yadda ba ka jawo wutan ba. To ba gidanka ba ne.
Wannan ba wata kissa bace ba.
Kai da kisisi na.
Yawo.
Ka san menene ni kuma baba ne akan wannan magana?
Eh.
Ba mamaki ta ja wutan da kuɗinta. Abinda nake so in yi magana kai shine har tana yar sana'anta ne tana samu.
To sai ta taimaka har mijin.
Kuma ta ga ita ba za ta iya zama cikin duhu ba ta jawo.
Wa yake son duhu?
A'a Farida. A'a Farida.
Wa yake son duhu?
Sai a haɗa kai a yi tare. Kar ki ɗora wannan a cikin wani doron da ba. Ya mai gida, ga hanyoyin da na bana samu. Uwar gida ko amarya zo ke ma ga yadda za a yi. Yalla bai ɗan kawo wani abu da a yi abin da za a yi.
Ai ba a san ko ta mishi magana bai aminta ba, ita kuma ba a san yanayin zaman da suke yi.
Farida, ban zancen nan. Bar wannan ɗorin. In Farida.
Wai ko da yaushe ko me mu dinga Mu dinga To sai ka zauna a cikin duhu kuma dan bata da yadda za
Gidanta ne? Waye mai gidan ne? Shi mai gidan baya zama ado?
A'a, ai akwai fitiloli na abin nan da ake sassa.
Yawwa.
Ba dai haske ba ake da rana ne.
Ga cocilan wayoyin nan an yi ƙaji ƙaji kake ɗaure wannan.
Idan dai ta
A zauna a yi maslaha Farida, ni ba zan goyi bayan ki a nan ba.
Fuska ne kaga shine bai kamata ba.
Yawwa.
Amma in ta yi dan jin daɗin kanta ne, ba mamaki tana sana'a ko tana ɗinki ba za ta iya zama cikin duhu ba, shi yasa ta jawo wutan.
A batta? To waccan ba ta iya sana'a, duk abin da ta kama sai ya lalace.
Farida.
Ya za ta ita kuma?
Eh, a san ban yarda da ke.
Aminu, me aka ce a nan gurin? Waya ta kusan ƙarshe ƙarshe.
Ɗauka ko ka ɗauka daga To ga wata ne ta shigo ba san waye ba.
Ɗauko ɗana, ɗauko mu je. Farida, ki kiyaye kanki.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Muna haɗe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, da wa muke magana?
To alhamdulillah, garkuwar katakai da Musa Mustapha Hussein Kura idan Allah. Kuma alhamdulillah a gurguje na ji batun da kuke tattaunawa.
Cikin Na.
A kasan malami wani kan cewa idan matansa suka haɗa kai.
Divide and rule.
Shi sai a sa shi a cikin matsala, shi sa za ka ga wai da dai shi bai ga kansa a rabe, to kaga hakan kuma gaskiya ba daidai ba ne.
Haka.
Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a kalli dukkanin ɓangarorin, kowa ya gyara, domin gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke maraba ba.
Gaskiya ne.
Akwai wata a kusa da ni nan take cewa wai dama wani yana nutsuwa haka sosai da ta aikin san barkwancin haka wani zuwa.
Ba zan ce komai ba.
Eh, malamin tarbiyya ne.
Ni ba zan ce komai ba.
To ga wani sako na.
To karanta mana.
Salam Malam Aminu da Wali Haɗi da Anti Farida, barkanku da aiki.
An ce komai ba.
To maza dai ya kamata mu san cewa duk abin da muka shuka shi za mu girba.
Har matan.
In ka hana matanka zaman lafiya, to kai ne zaka fi shan wahala. Muna fatan Allah ya sa mu gyara. Sako daga Ahmad Muktar Bala inda.
To inda ba ai ga abin da fatakayyen magana yanzu, akwai wanda suka koyi suka iya divide and rule. Idan haka Ya, ai, divide and rule sai sun raba kanku sannan za su iya mulkar ku.
A rabawa da ɗebewa ko shiryawa da ɗebewa. Fassara mana. Yawwa.
Domin mai ba dan komai ba, yana ganin cewa idan kan naku ya haɗu to shi fa Ya shiga uku, ya lalace ta bakin yara idan suna kuka.
To ba zai amfana ba.
Saboda ka san me yasa duk abin da za a yi, ai akwai wasu madadin da suke tunanin cewa idan matayensu suka haɗa kai to fa shi ya tsunduma zugudum cikin cutar sa za a yi yau da kullum.
To ba shi ebo su ba?
Kuma kai ka faɗa dai an yi ai mummunan miji ta ce ko ya gani ya faɗa.
Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Kuna tare da Asiya Ahmad daga garin Talatin Kuka.
To Asiya, ga ki a wannan rayuwa, ga maudu'in da muke tattauna, me zaki iya dan tofa albarkacin baki?
Ina muku fatan alkhairi.
Muna miki muna Allah ya miki albarka. To ya za ka yi? Haka abin yake.
Ina farin ciki na sami.
Kai dan Allah.
Mun gode malama.
To ba dalla ba dalla, Allah ya sa ki ƙara samun tashar.
Amin amin kai amma ƙwarai da
Mun gode yi wallahi, yi wallahi sosai kai. Ai ana so, suna so ɗin, wasu sai su ce sun buga su wajen 1000 ba su samu ba.
Wani ya ce
Nan ne?
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Zainab daga Maiduguri.
Kai, tun daga can ke kiran mu?
Glazoro.
Tun daga can ina ta kiran wayar ku tana shiga ba ku ɗaga ba.
Ta rediyo kika same mu ko ta intanet?
Hasbunallahu
Ma'aikin Allah na Madina. Kash.
To Glazoro kan kura sai Kanadi. Sai Kanadi.
Ni ban iya ba.
Ma iya na.
Aminu, waya ta ƙarshe.
Ita za mu To ke fara karanta saƙon ƙarshe.
Farida, sako na ƙarshe. Yawwa, Lokacin ya riga ya taho mana bayan da muka iya.
To salam Baba Aminu da Walida Anti Farida, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya kun ɗauko maudu'i mai kyau, hakan na faruwa, sai dai Allah ya sa mu gyara. Sako daga Fatima Zara Dangora.
To madalla, Allah ba ta Zara dan goro kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Muna tare da kai.
To kai sai kuna tare da Bashir mai kawai ta shekara daga nan unguwar Dagaci.
To Malam Bashir, muna tare da kai.
To gaskiya Allah saka muku da alkhairi da ɗauko irin wannan maudu'i da kuke dama ina so a samu irin wannan maudu'i saboda kamar mata haka su ma gaskiya mazan ya kamata a ce sun gyara dangane da irin wannan abu. Da jiya akwai mutane akan layi, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Mai kawai ko za ka kuma bani dama in daga ɗaya?
To daga ɗayar a gurguje, a gurguje, a gurguje, a gurguje.
Eh ka ga to ga wani ɗin.
Mu je, mu je, Gurguje.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To a gurguje.
To layin nasa ya katse.
Lafiya kalau, da muke magana?
A gurguje, sakan 60.
Kana magana da Awwalu Gano.
To Malam Awwal Gano, muna tare daga cikin wannan rayuwa.
Muna jin daɗin wannan maudu'i da kuke gabatarwa.
Da Allah. Na'am.
Kash, layin nasa ya
Malam Awwal Gano. Wannan lambar ban santa ba, rubuta mun sako, muna godiya.
To madalla. Aminu, lokacin mun ci mun ci.
Ai fa dama ba jira yake ba wannan lokacin.
Ai sallama da masu sauraro.
Fatan alkhairi gare mu duka, da fatan mazaje masu raba kan matansu za ku haƙura ku daina, da fatan mataye masu jan wutan nefa a ɗaki.
Za su jera zuwa. Farida.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala barakatu. Mai sauraro, duka duka a da shirin na wannan rayuwa ya zo ƙarshe. A madadin jagorar shirin kuma wadda take tallafa da shi, wato Asma'u Sadiq Baby Nice, da dukkan yan uwa da abokan aiki da muka haɗu muka kawo wannan shiri, da fatan Allah ya sa laya ta rufe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wasu fitintunu na rayuwa da tsanani da yake damun al'ummar musulmi a wannan jiha tamu da ƙasa da ma duniya baki ɗaya, Allah ya kama mafita a cikinta. Da abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana dan sayyidina Rasulullahi. Ni ladanin shirin da na ja a wannan lokaci, Ali Wali, nake mana fatan sai mun sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ashirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da.